Irin yadda sannu a hankali sana'ar gwangwan ko kuma jari bola, kamar yadda wasu ke kiranta, ke bunƙasa da samun karɓuwa ga mutanen jihar Sokoto da ke shira arewa maso yammacin Najeriya. Kasuwancin dai na saye da sayar da ƙarafa, ga dukkan alamu mutane sun rungume shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Abinda kuma ke ci gaba da zama sila ta samar da guraben ayyukan yi ga ɗimbin mutane a ciki da wajen Najeriya.
Sana'a ce wadda duk wanda ya gaya ma adadin mutanen da ka yinta ba zai iya ba, sai dai shi maka misali. Misali, nan ba ka zo wurina ba, eh? Misali, da ni da yarana da abokan harkata mun kai mu 35 a nan. Kamfani ne nan. To haka wasu wurare akwai mutum 50, akwai mutum 40, akwai mutum 30, akwai mutum nawa. Haka ne.
Ina kuke kai waɗannan kaya?
To ba ina ba kai su, ana kai su Lagos kamfani, ana kai su Aba, ana kai su waje, ana kai su Kano.
Manyan motocin dakon kaya ne kulliyomin za ka riƙa gani shaƙe da ƙarafa suna barin jihar Sokoto da manufar zuwa jihar Legas don kai waɗannan tarkacen kaya da ake sarrafawa zuwa wasu nau'in sabbin kaya. To amma 'yan kasuwar ta gwangwan na kokawa tare da bayyana babban ƙalubalen da ke zame masu tarnaƙi ga wannan sana'a ta ƙarafa.
Ƙalubalen da muke fuskanta shine wannan sana'ar da muke yi, so da yawa sai haga kana sayan kayayyaki wanda kai baka gane wanda ɓarawo, a ce wanga ɓarawo na, baka san shi ba. Kana zaune wurin haka kana sayan kayayyaki, sai a zo ma da yaro ko wani babba ko kuma ma'aikacin wani kamfani haka, sai a ce ai ya sai san ma guntun ƙarhe, kwandam ko wani abu na swata na ya sai san ma, kai kuma baka san kayan swata na ba. Daga nan za a tura hukuma a ɗauke ka a da kai station ko a kai ka state CID, sai a tsare ka. In mata ci har ɗauka kaza ai a kai ka gidan yari.
Yanzu haka dai ɗaruruwan matasa da dama ne wannan kasuwa ta gwangwan ta rufawa asiri tare da kuma samar masu da madogara ta cin abinci. Tuni dai 'yan kasuwar ke bayyana irin buƙatar da suke da ita ga hukumomi na su shigo ciki don zamanantar da wannan kasuwanci da kuma inganta shi.